Kabewa kayan lambu ne wanda aka fi sani da pumpkin da Turanci, mai yawan amfani a cikin jikin ɗan adam. A arewacin Najeriya ana amfani da kabewa wajen dafa miya iri-iri, daga ciki akwai miyar taushe, kuma wasu suna amfani da kabewa domin magani. Yawan buƙatar da ake yi wa kabewa musamman a gidajen cin abinci ya sa jama'a da dama suka sanya hannun jari cikin sana'ar siye da siyarwar kabewa. Alhaji Rabi'u Mai Kabewa da Ibrahim Khalil Yunusa na daga cikin mutane da yawa a kasuwar 'Yankaba da suka samu alkhairai da dama ta hanyar saka hannun jari a harkar kabewa.
Alhamdulillah, kabewa ci gabanta iya da yawa. A yanzu ba ta da lokaci, kowane lokaci muna cikinta. Akwai 'yar damuna, akwai 'yar rani, akwai kuma 'yar kaka irin wannan lokacin yanzu. To alhamdulillah, mun samu alkhairai mai yawa. Mun ci mun sha, muna da iyali, muna da gidan da muke ciki a zaune. To kaga ba abin da ya fi wannan, kuma duk a cikin harkar kabewa.
Dan ni kaina yanzu ya kamata in aka yanka jikina ma a ga kabewa. Tun ina ƙarami ita aka wani na ci girma na ƙoshi, kuma gashi ni ma zan yi aure a ciki, zan yi iyali, muhalli kuma ya samu, alhamdulillah.
Yin amfani da kabewa yana taimakawa wajen ƙarfafa ƙarfin ido da kuma rage hatsarin wasu nau'ukan ciwon daji. Muhammad Ibrahim, labaran NTA.